Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani, ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka tana samun ci gaba a wajen shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta godewa Allah dangane da yadda Allah ya ba su shugaban ƙasa mai adalci. A yanzu haka wani ci gaba ne ke shirin ƙara tunkaro ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo maka cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta mana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Tofa labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin, domin za ka ji yadda ci gaba yake tunkaro ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, da yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake fafutuka babu dare babu rana wajen ganin cewa ya inganta tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika ya inganta ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta samu ci gaba a koda yaushe. A yanzu haka mai sauraro, idan ba za ka manta ba, mutane da yawa suna yabawa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani bisa yadda yake gabatar da al'amuransa, haka zalika kuma yadda yake yunƙuri wajen taimakawa talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma taimakawa matasan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin wajen ganin cewa sun samu ci gaba, haka zalika sun samu aikin yi wanda za su dogara da kansu. A yanzu haka mai sauraro, ga cikakkun rahotannin nan ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Ƙasashen yankin tafkin Chad CBLT ta kira wani taro a ranar yau ɗin nan a nan birnin Yamai. Taro ne na ƙwararru da zai share fage ga taron ministocin ƙungiyar da za a yi a ranar 27 ga wannan watan na Fabrairu a nan birnin Yamai din. Ministan samar da ruwan sha da kare muhalli, Kanal Mai Zama Abdullahi ne ya jagoranci buɗe wannan zaman taro. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta CBLT ya yi wa manema labarai dangane da abubuwan da za su tattauna a tsawon kwanakin da taron zai ɗauka.
Shi wannan taron taro ne da aka shirya domin a shirya da taron ministoci da za a yi ran 27 ga wata. Saboda haka wannan expert ne suka taru, za su shirya takardun da ministoci za su duba in suka zo ran 27 ga wata. Taro ne da ake yi sau ɗaya kowace shekara. To wannan shekar kuma muna zagayawa cikin ƙasashen CBLT. To wannan taron a nan Yamai za mu yi shi, na bara kuma a N'Djamena muka yi. Daga ƙasashen guda shida na Commission du Bassin du Lac Tchad, akwai Niger, akwai Nigeria, akwai Cameroon, akwai Chad, akwai Central Africa. Na Libya mun gayyace shi, amma ban tsammanin su zo ba. Lake Chad alhamdulillah yana dan ruwa na taruwa. Ruwa na taruwa, da ya fara bushewa ya kai wani lokaci, amma yanzu ruwan yana nan yana dawowa. An kai shekara wajen kusan 20 kenan Ruwan dai ba ragewa yake ba, karuwa yake yi. Saboda haka alhamdulillahi babu matsala da yawa game da ƙarancin ruwa a tafkin Chadi.
Duk da nan birnin Yamai din, shugabannin asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, na ce gaba da karɓar taimako ko in ce gudunmuwa daga wajen ɗaiɗaikun jama'a 'yan ƙasa waɗanda suka amince suka karɓa kiran da hukumomin koli na ƙasar nan suka yi wa 'yan Nijar, inda suka buƙaci kowane ɗan ƙasa ya taimaka ya ba da abin da ya fi ƙarfi ta yadda za a samu a tattara waɗansu kuɗaɗen za su taimaka don gudanar da wasu ayyukan ginin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikinsu suka yi wa manema labarai jim kaɗan ba da sun ba da gudunmuwar tasu.
Mu Groupement Anyal ga sujin da gwamni. Mun zo Fonds de la Solidarité. Mun zo zancen ƙasa sa 'yan ƙasa. Mun kawo jika 10, shine daidai abin da a gare mu. Mun gode ma mutane duka, Allah ba da sa'a. Duk wanda ya zo don zalunci, Allah mai dashi baya. Duk wanda ya zo yi aiki, Allah ba sa'a.
Mun kawo gudunmuwa groupement Darul Kairi na Gulfuda jika 5.
Muna na masallacin Juma'a na Firayi. Mun kawo gudunmawarmu saboda Abdulrahman Tchiani da sojoji da a cikin daji suna can suna tsaron mutane, mu kuma muna cikin gari muna kwana. Allah ya taimaka ma mallamai su taimaka ma Cani. Sabin tashi su ko su kama, manoma su kama, makiyaya su kama. Dabbobin mu duk an tare, ba mu da dabbobi yanzu garin mu, sai mun ɗauki abin ga nono mun mun zuba cikin tafki. Yanzu ko abin da za a ba yara madara su sha bamu. Allah ya kama sojawa su ko su kokare suna su aiki da Abdulrahman Tchiani ya sa su. Waɗanga shekaru ma da an ka azamai, in Allah ya sa ya canye su, ko muna da rai ko ba mu da rai, a ƙara mai saboda mun ji daɗin harkokin shi.
Duk dai ana birnin Yamai ɗin ana ci gaba da kasuwar baje kolin albarkatun noma da na kiwo da aka fara a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Ƙungiyar Swiss Aid na daga cikin manya-manyan abokan arziki da suka tallafa ma wasu manoma waɗanda suka samu halartar wannan kasuwar baje kolin a cikin nasara. Ga ƙarin bayanin da abokiyar aikin Muzula Gambo ta haɗa muna dangane da irin tallafin da wannan ƙungiya ta Swiss Aid take ba wasu manoma.
A yau, ini na huɗu da ake ci gaba da kasuwar baza kolin kasuwar albarkatun noma da kiwo na yankin Sahel a Palais des Sports, zauren wasanni na Stade du 29 Juillet. Ƙungiyar Swiss Aid ta baza kolin Intaya tare da yin bayanin amfaninta a garkuwar ɗan adam. Bugu da ƙari, Swiss Aid ta wayar da kan manoma akan sabbin sawoyin inganta noma duba da yadda yanayi ke canzawa. Malam Mudi Kabiru, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar, ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
To shi dai wanga abinci da ake ce ma intaya da Hausa yana da mahimmanci sosai. Dan yau in kuka ɗauka, akwai wanda suna da diabetes. Masu diabetes in nan kuma suna shi ya kamata su zankaci dan sabida baya da sukari ƙwarai cikin shi. Na sha ganin kamar in muna daji, wasu daga nan ya mai su aika command. Command in ka aika ma yana juma sabilin babu shi. Mai mu yau muna ƙoƙarin yau dole dole a ce ko ina akwai shi. Kenan yana da amfani sosai tunda wanda yake da diabetes zai ci lahiya lau kuma ba tare da ya samu wani matsala ba. Sannan mutane masu allergy, irin kamar zaka ci abinci allergy ya taso ma, akwai wani sai da ake ce ma gluten, shi bai da shi sosai, saboda kenan ko da kana da wani allergy kana iya cika ci shi lahiya lau ba tare da ka samu wani matsala ba. Kuma yana maganin yunwa, tunda yau kun gani muna magana a yi yaƙi da yunwa, a yi yaƙi da yunwa, ko kuma mu ishi kanmu da kanmu. Kenan yau ba mu isa kanmu da kanmu in ba lalle mun ishi kanmu da farko da abinci ba. To yaƙin da muke yi yau daga wajen abinci ne. Muna so lalle abinci ya samu ko ina a wadatacce, kuma koya ɗan ƙarhin ka yake baka da kuɗi a ce lalle kana iya samun shi a Taburus. Manoma yadda muke yi mu jawo hankalinsu, ba muna yi masu magana ne da baki ba. Mu da kanmu muke tahiya daji mai kwana 20, kwana 30, muna gwada masu yadda ake noman shi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka bayyana yadda kake ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta ci gaba nan da wasu 'yan shekaru, muddin shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani bai sauka daga kan kujerarsa ba har ya ci gaba da mulki, to ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin za ta zamto abin kwatance a gurin wasu ƙasashen, domin za a samu ci gaban da ba a taɓa samu ba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa su ma sun bayyana haka. Kai ma a yanzu haka mai sauraro, na san cewa za ka bayyana ra'ayinka dangane da hakan, domin kuwa ana san cewa a halin yanzu mutane da yawa su ma babban burinsu a kodayaushe shine su ga cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaba, domin a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba ne wanda ya kamata a ce kowa ya farin ciki da haka. To mai sauraro, a yanzu haka na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da hakan, kuma na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar dole ka yi farin ciki da yadda za ka ji cewa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani nan da wasu 'yan shekaru zai ci gaba da gudanar da mulkinsa, kuma babu batun sauka daga kan kujerarsa, domin a yanzu haka wasu ne a yanzu haka suke so ya sauka daga kan kujerarsa ta shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A dawo da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma kana goyon bayan shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani. Wasu kuma na san cewa a halin yanzu su ma ba sa goyon bayan shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, sun fi so a dawo musu da tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan rahotannin da ka saurara. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.